Ayoyin Allah suna wa'azantuwa. Wannan shine siffa ta bayan Allah. Walladina su ne waɗannan da yaquluna, suna faɗa a cikin addu'o'insu, rabbana, suka ce ya, suna cewa ya Ubangijinmu, hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Suna cewa ya Ubangijinmu, ka ba mu sanyin idanuwa daga cikin ga matanmu da kuma zuriyarmu. Mana da matanmu da zuriyarmu, Allah ka sanya su masu sanyaya mana zukata. Mana daga ciki suna addu'a Allah ya ba su mata na ƙwarai, Allah ya ba su zuriya ta ƙwarai. Kaga daga cikin sufofin Allah ne, mana koyaushe bayan suna yin aiki kuma suna yawan addu'a, suna koma zuwa ga Allah. Domin bawa mai rauni ne, dole sai ya dinga neman agajin Ubangiji. To kaga suna addu'a. To kaga yanzu da yawa daga cikinmu mutum sai ya shafe kwana da kwanaki baya wa 'ya'yansa addu'a, baya wa zuriyarsa addu'a, kuma baya wa matansa ma addu'a. To bayan Allah su suna yin addu'an neman nagarta ga matansu, suna yin addu'an neman nagarta ga zuriyar nan tasu. Sai su, ya Ubangiji, ka ba mu sanyin idanuwa. Mana sanyin idanuwa su ne waɗanda za su sanyaya mana zukata. Za ka tashi ga cewa suna riko da, suna masu mutunci, suna riko da biyayya ga Allah, suna yin aiki irin wanda Allah yake so. To su bayan Allah su ne musu addu'a. Kuma da ma ka san addu'ar iyaye ga 'ya'ya aba ce mai albarka. Amma abin da mu mafi yawa ba mu sani ba, daga cikin abin da muke fada cikin kuskure, da za a tattara wa mutum a faɗa masa irin addu'o'in da yawa 'ya'yansa marasa kyau da masu kyau, sai an ga marasa kyau sun fi yawa. Sai an gani, domin za ka samu cewa yaro ya ɗa ko mace in ta ɓata mutum rai, muna amfani da kalmomi marasa kyau. Wani ya ce ɗan banza, Allah wadaranka, shi yake irin waɗannan kalmomi haka, mutumin kawai, ya shi nan duk haka suke. Amma haka muke yau, amma mutum ka jira cewa kamar akwai wani bawan Allah, in an yi shi barakallahu fika, to ka ɓata masa rai. Amma saboda gudun kada ya saba da irin wannan. Sanda muna karatu a Madina, akwai wani malami sunansa Barakallahu. Eh, barakallahu fika. Ko magana kai, ya ka tsaya, barakallahu fika. Ma'ana yana so ya saba wa bakinsa da addu'a ta ƙwarai. Amma yawan la'anta 'ya'ya da kuma yawan faɗa musu baƙaƙen maganganu yana cikin abin da ya sa 'ya'ya ba sa yin albarka. Mutum ya ga ɗansa ya riga ya kangare, ɗan kwamishina ba shi ya kwashe ma albarka. Bai masa addu'a ta gyara ba. Kuma tana tasiri da yawa, addu'a iyaye tana tasiri da yawa. Tunda akwai bayan akwai labaruka da dama wanda manzon Allah ya ba mu labari, da kuma wanda kuma wasu malamai suka ba mu labari. Wanda kaga addu'a, kaga Jurayju ko? Manzon Allah ya ba mu labari da mahaifiyarsa ya masa addu'a. Addu'a kuma ta bi shi. Kuma muna da labarin Zamakhshari ko? Wannan babban malamin nan wanda ake kiransa Jarullah. Saboda ya zauna a nan masallacin, a nan garin Makka shekara wajen 40 yana bautawa Allah. Shi ne aka sa Jarullah, ma'ana maƙocin Ubangiji. An ce kaga kafa ɗaya ce da shi, wata rana ɗalibai su tambaye shi sababin wannan kafar tasa. Yake cewa ai wannan kafar tawa na same ta ne. Yace wata rana ina yaro, ina ƙaramin yaro, sai na samu wani tsuntsu, sai na ɗaure shi haka, irin ƙiriya ta yara. Ina cin wannan tsuntsun, sai mahaifi ta ce, "Kai, Mahamudu, ka saki wannan tsuntsun." To fitina ta yara sai bai sake shi ba, har ya karya masa kafa. Uwa tana gani, ita ji haushi, ta ce, "Kai ma Allah ya karya ma kafa. Ni da karya tsuntsun nan," a cikin fushi. Bayan ta manta, lokacin da yana yawo neman karatu, daga ya taso daga Khurasan, yana yawo, ya faɗo akan dokinsa, ya karye. Yana karyewa, aka zo aka ce, "Ai, ba za ta gyaru ba," sai aka yanke maka kafa. Sai kasance kafa ɗaya ce da shi. Shi ne ke cewa wannan kafar tawa ai addu'ar mahaifiyata ce.
Shi ko ta faɗa. Ta ce kai ma sai Allah ya karya maka, shi kenan. To amma kaga abin da ayoyi suke nuna mana shine tana kan cewa bayan Allah suna yin addu'a ta ƙwarai ga zuriyarsu. Allah ya sa mu dinga addu'a ga zuriyarmu. Sannan daga cikin kuma addu'ar da suke yi a cewa waja'alna lil muttaqina imama. Kuma waja'alna, ka sanya mu, imaman, abun koyi, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wannan ayar amma malamai sun mata fassara guda biyu. Fassara ta farko shine waja'alna imaman, ka sanya mu ababan koyi, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Ma'ana bayan sun yi addu'a Allah ya sanya musu wato ‘ya'ya, iyalinsu masu sanya musu zukata. Sannan kuma suka ce kuma Allah ka sanya mu wato masu yin koyi ga masu tsoronka. A fasara ta farko kenan. Fasara ta biyu kuma waja'alna lil muttaqina imama. Allah ka sanya mu jagorori lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Ma'ana ka sanya mu ababen koyi ga masu tsoron Allah. Kaga ma'ana biyu kenan ko? In ma ka sanya mu wato muna yin koyi da masu tsoron Allah, ko kuma ka sanya mu zama kan cewa masu tsoron Allah suna koyi da mu. Daga cikin addu'a abin da su kenan. Waja'alna, ka sanya mu jagorori, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, wato ababen koyi. Allah ya ce ula'ika, waɗannan masu wannan sufofi da aka ambata, sufofi wajen 11 ko 10, yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Allah ya ce za a saka musu gurfata da gidaje na aljanna, bima sabaru, saboda haƙurin biyayya ga Allah da suka yi. Wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Sannan za kuma a tare su a gidan aljanna, fiha, a cikin aljanna, tahiyatan wa salama, da gaisuwa da sallama. Za a tare su, mala'iku su ne musu, suna gaishe su kuma suna yi musu gaisuwa. An tun kafin ka zo za a zo ana tararka an maka gaisuwa. Shine wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum. Allah ya ce kuma khalidina fiha, masu dawwama ne a cikinta. Ma'ana in su je cikin aljanna masu dawwama ne a cikinta, ba za su fita ba. Allah ya ce hasunat mustaqarran wa muqama. Matabbaci gidan aljanna, wurin zama gidan aljanna, hasunat, Allah ce yayi, wato yayi kyau, wato yayi kyau, ya dadada gidan wuri ya dadada ga Ubangiji. Allah ya ce kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ce kuma wannan aya kuma to tana daɗa jan hankali zuwa roƙon Allah da kuma bautar Ubangiji da kaskantar da kai ga Allah da neman taimakon Allah a cikin al'amura. Allah ya ce kul ma ya'ba'u bikum rabbi. Ka ce kul, ka ci fara musu ya Rasulullah, ma ya'ba'ukum bikum rabbi, Ubangiji na wato ba ruwansa da ku. Ubangiji na bai damu da ku, mana ba ruwansa da ku, laula du'a'ukum, ba da ban ibadar ku ba. Ma'ana idan in ba kwa ibada, to Allah zai yi watsi da ku. Idan ba kwa roƙon Ubangiji, Allah zai yi watsi da ku. Shine kul ma ya'ba'u bikum rabbi. Ubangiji na wato ba ruwansa da ku. Laula du'a'ukum, da ba dan yawan komawa zuwa gare shi ba, da ba dan addu'a ba, da ba dan ibadar ku ba. To kuma kaga ashe kenan alaƙar ku da Ubangiji shine ku bauta masa. To amma faqad kazzabtum, gashi kuma kun zo kun ƙaryata. Kun ƙaryata abin da Allah zai kula da ku dan shi, to kun zo kun ƙaryata shi kuma. To ya kenan? Fa sawfa yakunu lizama. Allah ya ce fa sawfa, da sannu, yakunu lizama, wato sakamako, yakunu lizama, wato sakamako zai kasance wato mai lazimta ku, shine azabar Ubangiji. Sakamakon azabar Ubangiji zai lazimce ku. Domin Ubangiji ba ruwansa da bawa, matuƙar bawa baya bauta wa Ubangiji. Ma ya'ba'u bikum laula du'a'ukum. A cikin wannan ayoyi Sufofi masu kyau. Sufofin nan ka duba su, wasu sufofin na kayi ne, wasu sufofin kuma na kada kayi ne. Daga ciki ya sufanta su da attawabu, kaskantar da kai. Ya sufanta su kuma da haƙuri. Ya sufanta su da kuma yin sallah da daddare. Ya sufanta su da tsoron Allah. Ya sufanta su da cewa ba sa yin almubazzaranci. Sannan ya ce kuma ba sa yin ƙauro, ba sa yin mako. Sannan ya sufanta su kuma suna masu nisantar bauta wani Allah. Sannan kuma suna tsarkakuwa ga barin lalata, ba sa zina, kuma ga su ba sa kashe numfashi, kuma ga su suna masu yawan tuba, suna tuba zuwa ga Allah cikin kurakuransu. Ga su suna nisantar yin ƙarya, ba sa yin ƙarya, ko kuma sun kasance ba sa halartar gurin baɗala. Sannan suna karɓar wa'azi. Shi ne karatu ne ko? Shi ne karatu ne. Suna wanda zukiru, suna karɓar wa'azi, suna karɓar gargaɗi. Sannan wal ibtihalu ila Allah, suna kuma komawa zuwa ga Allah, suna kaskantar da kai wajen bautawa Allah da roƙonsa da girmama Ubangiji. Wa'annan su ne sufofi wanda Allah ya faɗa ga ibadur Rahman. Wanda ƙarshe kuma Allah ya bayani cewa zai musu sakamako, wato da darajoji, ci ba su gidan aljanna madaukakiya. Kuma aljanna nan.